Ɗauka a wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Kwarai kenan.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci Majalisar Wakilan ƙasar ta daidaita shirin kashe kuɗi na matsakaicin zango don samar da naira tiriliyan 4 da nufin sanya su a ɓangaren tallafin man fetur. Cikin wata wasiƙa da shugaba Buhari ya aiki wa Femi Gbajabiamila, ya buƙaci amfani da ƙarin dala, wato dala biliyan 11 da aka samu kan wato farashin kowace gangar mai don cike giɓin tallafi wanda baya cikin kunshin kasafin kuɗin bana. Kan haka mun tattauna da Comrade Nasir Kura na ƙungiyar ƙwadago a Najeriya, kuma ya yi mana tsokaci kan wannan batu.
To, wannan watan ba wani abu ne illa kusan kwatankwacin abin da za a cewa fargajaji da kuma abin da ba wani abu ba ne da har ake wani kamba maki ake zuzu da shi. A baya dai gwamnati ta san yadda take yi, take tallafawa wajen ake samun watan rara da kuma tausasawa 'yan ƙasa akan wannan watan albarkacin wannan ma'adanai, wannan fetur da Allah ya ba mu. An yi abu na a ce wai an tura kuduri ko an tura buƙata daga ɓangaren shugaban ƙasa ko ɓangaren zartarwa, a ce an tabbatar an kawo wannan tallafin, ai ba wani abu ne da sai an yi kwakwazansa. Abu zai amfani 'yan Najeriya. Dole dama an je an kai kudirin da za a samu sassauci, a zama an tallafa wa 'yan Najeriya akan sauƙin abin da yake harkar mai. Ai ya kamata a ce in an zo, maimakon ana sai mai a naira 165, wani wajen a ninka haka, wani wajen a ɗora 200, wani wajen a sai lita 200 ko huɗu, samu daidaito, ai an samu nutsuwa.
Comrade Nasir Kura. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa a Kamaru ta bayyana damuwa dangane da batun ci gaba da tsare ma'aikatanta da hukumomin Kamaru ke yi. Ƙungiyar ta MSF ta sanar da dakatar da ayyukanta a yankin kudu maso yammacin ƙasar biyu bayan rashin bayar da kariya ga hukumomin, wato daga hukumomin Kamaru ga ma'aikatan ƙungiyar. Sylvain Gru, shugaban gudanarwa na ƙungiyar, ya yi wa RFI ƙarin bayani.
La libération de nos collègues.